Yi mujadala, wato za a samu jayayya akan wannan, wato wanda duk yake da ja akan Annabi alaihi salatu wassalamu miƙiyi ne, sai ya ikirari da cewa Annabi alaihi salam ya fi kowa. Ka gani, nafsu kullu mujadilin. Yanzu Gaurasu bin al-Harisi me ya ce? An dawo daga yaƙi, Annabi alaihi salamu sai sabai suka sassauka gidan ƙarƙashin bishiyar farakaya, sai ya tsallaka wani kwari alaihi salam. Yana tsallaka kwari ya gama abin da zai, yana dawa sai tadda maguwa. Da Annabi sai tadda maguwa sai haƙura, sai ya zauna, sai ya ɗauki takobinsa sai ya rataye a jikin itaciya sai ya kwanta alayhi salatu wassalam. Yana yin haka kurin sai ya ɗagawa iga Gaurasu bin al-Haris da takobi a zare, sai ce man yi hari suka minni, waye zai kare ni daga, wa zai kare ka daga gare ni? Sai Annabi alaihi ya ce Allahu. Sai ta khafu ni, kana jin tsoron na? Nace a ina shi ga takobin a hannunsa a zare. Annabi ce ba na jin tsoron ka. Can sai ku yi bakuiba ta soke shi, sai kif takobin ya faɗi. Sai Annabi ɗauka, sai ya ce man yare suka minni, yau kai wa zai hana ka ni kashe ka? Sai ce la shay'a, ba kowa, amma kun khaira ahizin, ka zama fificin wanda zai ɗau fansa. Sai ce zaka musulunta? Sai ce a to za ka yi alkawari in za a yi yaƙi da ni ba za ka je ka taimaka ko ka ba da shawara ba? Ya ce eh. Sai ce in wata takobinka. Ba tunanin zai in yi karɓa takobin zai yi tumbe, sai ya bashi. Yana tafiya mutanensa ce kai ya kai haka? Sai ce ji itukumi inda khairin nas, na zo muku daga wajen wanda ifi dukkan mutane. A gani shine man inda hu min kulli nafsin mujadil dalilu kamalin kaifa fihi mujadala, shine dalilin kama da sallallahu salam. To Akhnas ibn Sharik da Abu Jahal, shi yafi kowa kinsa Abu Jahal, amma da suka kadaita ya ce aba ya Abal Hakami akabirni a Muhammadun sadiqun am kazibun. Abu Jahal ran nan bai lantse da Lata da Uzza ba, sai da ya ce wallahi inna Muhammadan la sadiqun ma kazaba Muhammadun qaddu. Na rantsa na Muhammad alaihi mai gaskiya ne, bai taɓa faɗin saɓanin gaskiya ba ko so ɗaya. Sallallahu alaihi. To sai ladabi na tara shine tufafin da mutum ya je aiki ya dawo to kai kwanta da su bacci, sai cire. Yana dawa ma'aikacin asibiti ne, in ya dawo ya cire, ya haɗu da marasa lafiya ce wurare ya ajiye. Makanike ne shi, kafinta ne shi, me yayi ya cire, ya canja wayansu, ya tanadi kaya saboda bacci. Su kuma ana son kar su zama masu nuna surar jiki, ko da mace ce kuwa, kar zama masu nuna surar jiki, kar kuma su zama masu nauyi. Ana zama marasa nauyi wanda ko ba su da wato kawo zafi, saboda a lokacin sakewa ake so mutum ya, kuma kar su zama a kuntace. Ana so zama yalwatattun kaya, in ya saka sun yalwace jikinsa, sannan ba su da zafin da za su hana shi wani abu, shikenan sai ya sa su. Sannan kuma yana iya tanadin mayafi, domin mafi yawa mutum in yana kwance haka baya jin sanyi, yana tafi, amma in bacci ya zo sai ga ba jin daɗi, sai ya ɗauko mayafi. Magana da na faɗa ta ɗazu ta farko cewa bacci na taimaka wajen narkake abinci, narka abinci, shi yake faruwa domin zafin gaba ɗaya ciki ke komawa, saman da sai san ya kama mutum sai ya ɗauko wani abu ya lallaɓa tukunna, to sannan yake jin nutsuwa.
Dubi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam da ya faɗa cikin kifi ne ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce da yi wannan addu'ar ya sa aka fitar da shi daga cikin kifi, ya ce laula annahu kana minal musabbihina la labisa fi batnihi ila yawm yub'athun. Dan haka Annabi yake cewa ismullahi al-azam, sunan Allah mafi girma, wanda idan aka roki Allah wani abu zai bayar, idan kuma aka yi addu'ar shi Allah zai amsa, shi ne ce du'a zinnun, shine addu'ar Annabi Yunus. Ba ma sai ka ɗauka da yawa ba, in dai za ka yi kafa 41 ka ɗaga hannun Allah zai amsa maka.